Asalin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, al'ummar wannan ƙasa an san cewa sana'a na ɗaya daga cikin al'adunsu, inda tuni tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka wannan ƙasar suke kasuwanci tsakaninsu da Larabawa da sauran fatake, inda suke cinikayyar ba ni gishiri in ba ka manda, wato su zo da kayayyaki irin nasu su karɓi irin namu na wannan ƙasa ta Najeriya a matsayin canji. Har aka fara kasuwanci da kuɗi irin na wuri, wato kuɗaɗen wuri da aka tsamo a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, inda al'ummar ƙasar ke amfani da shi a matsayin kuɗi na cinikayya a wajen kasuwanci. Bayan zuwan Turawan mulkin mallaka ne sai tunanin ƙirƙiro kuɗi irin na ƙasa tamu ta Najeriya, inda aka yi kuɗi da dama daga shugabanni da dama kamar haka. Mun ji ta bakin wani mai adana tarihi na kuɗaɗenmu na Najeriya, inda ya mana ƙarin haske akan kuɗin Najeriya kamar haka.
Na ga komi na ɓacewa tarihin Najeriya. Yaranmu wasu za su tashi ba san meye ma Najeriya yake ciki ba. Sai na ce to abin da zai ya kamata, duk abin da ya wuce ya kamata in dinga saya In kasa a kasuwa, kaga mai buƙata sai ɗaiɗai ya yi laminating, ya dinga nuna ma yaransa, saboda yakan iya fitowa a jarabawa haka. An haife ka a ƙasanka, ya kamata ka san tarihin ƙasanka. Yauwa, to sai Allah ya taimake ni kuma na samu kudade da dama. Kaga wannan shine kauri wuri kenan, shine kuɗin farko da aka ci a Najeriya. To da gare shi dai gaba. To mutanen da su suka san yadda za su kimanta shi, domin in abu ya tsada za a ce wuri na gugan wuri har wurin metin ko sama da haka. To ni ina jin ta haka suke sayayya, wanda ba a sayayya kuma canji ake yi. Ka kai gero a baka dawa, haka ne canji ake yi a da. Kaga maimakon dai kuɗi dai wannan zaman kuɗi yake yi. To mutane da dama an manta da shi. Ko da ke waɗansu kayayyaki na ma manta da su yau. Akwai anini, akwai kobo, akwai taro, akwai afu, akwai nai. Duk dai namu ne, amma ina da shi tabbas, yau ne ban zo da shi ba. Wasu suna mamaki in sun ka suna gani in na sayi faɗuwa zai, ni kuma riba nake ci. Domin ka ga nakan saye shi da sauƙi, kuma in mutum na buƙata ya zo ai dole sai shi da tsada. Kaga wasu suna saye don su yi wani taimako da shi kamar irin asiri haka, wasu kuma sukan saye don su yi laminating. Amma ni dai buƙata ta dai in ga kayan tarihin ƙasarmu bai ɓace ba. Ya ga masana wuri an kashe wuri sama da shekara 100 da 'yan kai kamin Turawa su shigo Najeriya. Amma kaga maimakon dai mu ci gaba amfani da wuri ɗin nan, sai suka kawo mana nasu. Har aka kawo mana fan ɗaya wanda aka yi da fata. Wanda aka yi fan ɗaya na farko, kaga wannan shi ma fan ɗaya ne namu na Najeriya. Shi ne na ƙarshe. Lokacin Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto muka kashe wannan da jan kwabo. Da jan kwabo da kuma sisin kwabo, shine rabin kwabo. Akwai 25 kwabo wanda muke ce ma bi da sisi. Wasu na ce mai fataka kenan ko? Kamin shi Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya zo yi muna naira 1. To kaga muna da waɗannan kenan. Amma zuwan wannan 1973, wannan kwabo mai masallaci, an fara kiran wannan kuɗi tun lokacin Yakubu Gowon, Janar Yakubu Gowon aka fara wannan kuɗin nan. Amma a ƙarshe lokacin Shagari aka yi spending ɗin shi. Da Shagari ya zo, Buhari ya mai juyin mulki. Maimakon Buhari ya daɗe, sai Allah ya kawo Babangida, shi kuma sai ya yi muna 1991 wannan 10 kobo, 1 naira kenan. Muna kashe 1 naira da wannan sule 5 da sule mai 10 kobo kenan, shine ake ce ma naira and kobo. Wannan ma duk gaba ɗaya gaba gaba abin ya ci gaba dai. Amma dalilin lalacewan kuɗin Najeriya yawan canjin kuɗi ne, ba wani abu ne. Amma ya kamata a gyara. Sai domin da yaro bai roƙon naira, sai dai ce a bani kobo. Kaga lokacin wannan kobo mai masallaci kenan wannan. In an ba yaro kobo yana da daraja. To wannan kobon nan 10 ne cikin naira 1. Kaga mutum bai iya cin naira kenan. Da a ce ana kashe nairan nan yanzu, yaranmu ba za su roki naira 50 ko naira 100. Yanzu ma in ka ba yaro naira 100, ai ya zama kamar shirme ne ma. Yanzu a ƙarshe sai mu ce yaro ya ce ba ni 200 in kashe. Kaga zuwa gaba sai ya ce ba ni 500 in kashe. Tunda abin kullum canjin kuɗi yake yi. Manyan mu su tuna su dawo da coins. Inda son samu ne mu gyara ƙasanmu. Mu haɗa kai, mu haɗa hannu, mu gyara ƙasanmu. Ba fa za mu samu ƙasan wani ba sai namu. Dalilin zubar da coins ɗin nan, ni ina jin shi yasa kuɗaɗen waje suka fi namu daraja. Mu dubi maƙotanmu Benin Republic da Niger Republic da Chad, duk suna da coins. Amma fa Najeriya ba coins.
Lalle ya kamata gwamnatin Najeriya ta san yadda za ta yi don inganta kuɗin Najeriya, ba yawan canza su ba, saboda canjin baya ƙara mana komai illa taɓarɓarewar kuɗin ƙasarmu ta Najeriya.